Faɗin maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya yi sai yana cikin tsarki. Kana tunanin kanka ni da kai wajen girmama maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin da yana karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kunama za ta harbe shi harbi 17 ya ki motsi. Harbi 17, mun kyankyaso ma zai sa mu tashi daga wajen a guje. Kyankyaso zai sa mu tashi da gudu. Harbi 17 yana tsaye, yana natsa, yana saboda yana karantar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mutumin da yake da irin wannan ladabin ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zaka yi tunanin zai ganganci. Wato ƴan uwa, ina son mu fahimci wani abu. Fuqaha ɗin nan, in ka ji an ce Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, al-Imam kaza, zan baka misalin bambancin mu da su, amma kila misalin ya fi haka. Bambancin mu da su ya kai bambancin profesa a fanni da ɗan play group. Wallahi wallahi ya fi haka. An fahimta? Saboda haka ba wai in ka ga hadisi sun ce maka ga kuma abin da suka yi fatawa a kai, to in ka san dalilin, karka ɗauka kawai shikenan. Na'am, Imamu Shafi'i ya ce idza saha.